Idan ba ku manta ba, a jiya aka yi fira tare da Safara'u ta cikin shirin Kwana 90, wanda ake kiran sunan shirin Daga Bakin Mai Ita, wanda ake yin sa a shafin BBC Hausa. A cikin shirin nan da aka yi da ita, an tambaye ta aka bidiyon tsiraicin ta ya fita, inda take faɗa wa duniya cewa kashi 90 a cikin mata sukan yi bidiyon tsiraicin su ajiye a wayoyinsu. Wanda hakan mata sun fito sun karyata wannan maganar da Safara'u ta faɗa cewar wai mata suna ajiye bidiyon tsiraicin ci a wayarsu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu sa muku bidiyon wannan matar wanda take faɗin cewa tabbas ba haka suke ba. Ita kaɗai dai tunda 'yar iska ce, ita takan yin bidiyo ta ajiye a wayarta har wasu ma su je su gani. Bara mu ɗan sa muku kaɗan da bidiyon da Safara'u take cewa mafi yawancin mata sukan yi bidiyon tsiraicin jikinsu su ajiye a wayoyinsu domin su dinga gani.
Yanda bidiyon tsiraici na ya fita, bidiyo ne wanda ni ina yi in ajiye a waya na as far fun or something like that, kuma wanda ni na san almost a cikin kaso 100, kaso 70 na mata suna irin wannan abun su ajiye a wayansu. So abin da ya faru shine, a gaskiya ba zan ce ga wanda ya ɗauki bidiyon nan ya fita da shi ba, amma dai na san for sure cikin wa'annan nake tare da su definitely, saboda ina yawan ba da waya na haka ko ƙawaye haka, ko mutum zai amfani da waya na ya kira ko na abu. So ni na fi tunanin ta wannan fannin ne wani wata ta yi amfani da wannan ta ɗauki bidiyon na har aka yayyada shi a social media.
To jama'a, wannan shine bidiyon da Safara'u Kwana 90 ta faɗa akan cewa mata sukan yi bidiyo tsiraicin jikinsu su ajiye a wayoyinsu. Tabbas mata da dama, musamman ma a manhajar TikTok, sun karyata wannan maganar da take yi har take cewa akan yi bidiyo a bayyana tsiraicin jiki. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu sa muku bidiyon Saifan wanda muka ɗauko shi a manhajar TikTok, inda take karyata Safara'u tare da zagi gare ta, inda ta ce kawai yar iska ce, yar iska ce. Idan ma bidiyon kika mai isa ba za ki ajiye a wayarki ki ɓoye ba. To dai Hausawa na cewa magana a bakin mai ita tafi daɗi. Bari mu sa muku bidiyon Saifan inda za ku gani kuma ku je daga bakinta.
Safara'u take ko me? An je an hira da ke a BBC, ni wannan ba damuwa ta bace hira da ke da aka yi. Amma kuma ya zaki kalle mu ki mana ƙarya ki ce wai 'yan mata kashi 90 cikin 100 suna yin bidiyon tsiraici suna ajiye a wayansu? Mahaukata ba? Duka ire-iren ku mahaukata wanda ba su san inda yake musu ciwo ba. Duk mace mai hankali ba za ta je ta yi bidiyo. Kin ma mai da mutane, ko da yake kin mai da BBC ne mahaukata, ba su san abin da suke ba. In ba kin mai da BBC mahaukata ba, ya gama wani ta ta je ai ni na yi ne saboda nishaɗi kuma ina ba kowa waya na. Duk mai hankali idan ya san akwai wani abu da baya son mutane su gani a wayan shi, zuwa yake mai amfanin security, zuwa yake ya ɓoye shi, ya sa shi inda ba wanda ya san code ɗin buɗewa in ba shi ba. Amma da kin zama saniya, kin zama mahaukaciya, kin je kin sake bidiyo an ganki bigi-bigi, kin zo kina wani ƙarya wai wani ke wallahi biki ne dan ki tura ma wata ba. Wannan duk ke ta shafa, amma ki daina mana ƙarya. Duk mace mai hankali ko da a ce za ta yi wannan bidiyon tsiraici, wallahi tallahi ta sanar ta ajiye shi ta ɓoye. Amma ku da kuke bari a muku bidiyo kuna rawa, kuna jujjuyawa, kuna ma ku bidiyo tsirara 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 ma za a ce. Saboda haka kake mana ƙarya, mu ba haka muke ba. Ki bar mu dai mu zo mu yi bidiyon mu a TikTok, sai dai a ce muna sa kaza kaza, amma ba yanda za a yi mace mai hankali da ta yi bidiyo na tsiraici kuma ta san cewa tana ba mutane wayan ta aro, sannan ta zo ta mai da mutane mahaukata wani yan mata kashi 90, yan mata ire-iren ki dai suke yi. Amma banda wata mace mai hankali ba za ta yi wannan shirman ba. Wallahi ƙarya ne. Ai mafaɗi wawa ne, maji ba wawa ne. Sai ki je ki raina ma su BBC hankali, ba mu ba, mu masu saurara. Ke kina da wani sauran mutunci ne? Kenan kina da mutunci ne? Yawo ba dan kwali, kin je har wai BBC kina yawo da ba dan kwali. Yan iskan ma da ke arewa, yan iskan da ake gayyata BBC, ban taba ganin mace musulma ta je wajen ba dan kwali ba. Sai ke kina ta yawo a gari zubi zubi zubi, ko ina zaki je ba dan kwali a kanki. Amma kina gana magana wai saboda ba a akwai wani bidiyon ki da na gani ba, ana magana da ke a menene prime menene radio menene, kike ta wani ƙarya wai kina cewa wai ai ba kya sa matsatsin kaya saboda kina kara mutunci. Ki a nan kina kara mutunci, haka ne kike kara mutunci? Ai da zuwa kika kina ma mutane wa'azi a TikTok ko kuma kina abin Allah da Annabi, sai mutum cewa kina kara mutunci. Kine kina bin maza gindi gindi, kuje nan kuje can, shi ne zaki zo ya kara mutuncin addinin Musulunci, ba na sa kaya tsamammu. Ke kika sani, nafsi nafsi, kowa ta kanshi yake yi. Amma dan Allah ki daina mana ƙarya. Za ki ƙarya ki je ki ƙaryan ki can, amma mu babu abin da ya dame mu da ke.
To.
To da wannan shine bidiyon Saifan, kuma za ku iya rubuta mana ra'ayoyinku a filin tsokaci, wato a ƙasan comment. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kada dai ku manta da danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a lokacin da muka ɗora. Mun gode da kasancewa tare da mu da kuka yi.